Wuta da aljanna ba a hannun kowa take ba, a hannun Allah take. Amma wani yana nan har ya yanke shiga wani shiga wuta, yana nan har ya yanke wani shiga aljanna. Gangancinmu ya yawa. Malami ne yake wa'azi, sai ga wani yana sabo ya wuce, ce kai ba kyau. Yace malam na gode, to kakka sake. Yace insha Allah malam ba za a sake ba. Yace to shikenan, sai malam ya wuce. Gobe sai ya zo ya tarar da shi ne yana ci gaba da saban. Yace kai ba kai ne wa'azi jiya ba? Yace ni ne malam. To ya baka bari ba? Yace insha Allah yau za a bari. Yace to kafa bari. Yace na bari. Malam ya wuce, gobe sai sake tarar da shi a guri. Yace kai wani irin mutum ne, shekaran jiya na ganka kana laifi, na ma wa'azi, ka ce ka daina, yau na zo na tarar ka ce ka daina, na sake tarar da kai yau kana da yi, to wallahi Allah ba zai ma gafara ba. To inda malam ya kuskure kenan. Sai mai saban ya mutu, malamin ya mutu, suka tsaya a gaban Allah. Allah ya ce malam tafi wuta, wa ya gaya maka ka gaya wa bayina ba zan musu gafara ba? Haka ake wa'azi. Kai kuma da aka ce ba za ka shiga aljanna ba, tafi aljannar. In akwai wanda ya isa ya hana, ya hana. Shi yasa wani yana wa'azi sai ya kai kansa wuta ma bai sani ba. Su mutane kakka fitar da su daga rahamar Allah. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka tsoratar da mutane illar sabo, ka kwadaitar da su amfanin biyayya, amma za su biyayyar ko saban za su yi wannan ka basu da Allah da ya halicce su. Amma ka ce sai ka bi diddigin mutum, sai ka leƙa, sai ka shiga gidansa, sai ka shiga, a'a. Ko mu hizba ca aka yi, abin da ya bayyana mu hana, abin da ya ɓuya mu yi nasiha. Idan mutum ya shiga ɗakinsa yana shan giya, mun ma sani me ya shafe mu. Amma ya zo ya kafa kamfanin sai da giya, ayya, sai ka ga hizba sun dira wallahi, sai mun tashe shi. Saboda dalili, in ya fito da shi fili wani ma zai koya. Amma a ɓoye yake yi, shi kaɗai ke cuta. Mace tana karuwancin ta ɓoye ba a sani ba, ba ruwanmu, sai dai mu ta nasiha. Amma ta fito ta ce ita karuwa ce, ta kafa gidan karuwanci, to za mu je mu tarwatsa gurin. Saboda wannan sai wata mata zo gobe, sai wata mata zo jibi, daga nan sai kaga lalata ta fito. Duk wanda yake laifi a ɓoye, ba mu sani ba, ba mu gani ba, sai dai mu masa nasiha, mu ba shawara, mu masa wa'azi. Wanda ya fito fili kuma gashi ana yi ƙarar har jama'a suna gani, to wannan aikin hizba shine ta zo ta hana wannan abu.